An fara zargin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da yin bita da kulle ga tsofaffin ministoci da suka yi aiki a ƙarƙashin gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari bayan tuhumar almundahana da kuma tsare Chris Ngige da Abubakar Malami. A Abuja, tsohon ministan ƙwadago Chris Ngige ya gurfana a gaban kotu bisa tuhumar almundahana ta kai ta naira biliyan 2.5, inda aka ce ya yi amfani da mukaminsa wajen karɓar kyaututtuka daga 'yan kwangila. Kotu ta umarce shi da ya ci gaba da zama a gidan yarin Kuje har sai an yanke hukunci kan belinsa. Haka kuma tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami ya shiga hannun hukumar EFCC bayan kasa cika sharuɗan beli, inda ake tuhumarsa da laifuka da dama, ciki har da almundahana da kuma zargin wanke kuɗi. Haka kuma ana zargin Abubakar Malami da tallafawa 'yan ta'adda, lamarin da ya musanta tare da alakanta tuhumar da ake yi masa da bita da kulle irin na siyasa. Baya ga su, akwai ma tsohon ministan mai Sylva da ake tuhuma da karkatar da dala miliyan 14.85 da aka ware domin gina masana'antar mai. Yayin da a hannu guda kuma tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika ya gurfana a gaban kotu bisa tuhumar almundahana da ta kai ta naira biliyan 2.7 wadda ta shafi aikin Nigerian Air. Yayin da wasu ke ganin waɗannan matakai na nuna ƙoƙarin gwamnatin Tinubu wajen tabbatar da adalci da kuma yaƙi da cin hanci, akwai wasu da ke ganin akwai siyasa a cikin lamarin, yayin da ake shirin ƙarfafa tasirin gwamnati a gaba. Sahura Usman, FVM Hausa International.